نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Yau rana ta biyu kenan ta kulluwar wannan daura akan kaddara, muhimmancin kaddara, imani da kaddara. Na karanta waɗannan baitoci 124 ko biyar na al'imamul allama Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alai. To cikin ikon Allah mun yi muqaddima jiya, haka ne? Yana gani kila za mu sami yalwar lokaci, Allah ya rubuta mu sami kaso mai tsoka. In yi so, in Allah ya yarda, Juma'a mu kammala yanzu ji daga bakin su yan uwa masu shirya ita daura. Allah ya datar da mu, ya tsarkake ayyukanmu, ya mana arzikin dacewa da karɓan aiki. Kafin mu ci gaba, ina son ku koma baiti na biyar. Sawa'un nafuhu aw sa'u liyukhasimu bihi Allah aw marau bihi, haka ne? Lishari'ati. Ƙarin hasken shine ɗaya daga cikin shurah yake cewa nan Ibn Taymiyya yana magana akan masu rigima da ƙaddara ne a mataki uku. Duk ana ce da su ƙadariya, amma sun kasu gida. Akwai nufatul qadar, su ne suke kore ƙaddaran, babu ita kawai. To su ne ƙadariya nufat. Akwai ƙadariya jabariya, to su ne ake ta rigima da su anan. Su sun ce akwai ƙaddara, amma mutum kawai suka ce kalwarqati fi mahabbir rih, mutum kamar kawai fefa ne wanda iska ke kaɗa ta, ba ta da yawa. Haka mutum yake, mutum ba shi da wani irada, duk abin da ya haka Allah ya kaddara mai, to ya zai haka haka da su ne jabariya, kadariya, jabariya. To shine shi sakake ne wannan ja'irin akan haka ya gina waɗannan tambayoyin da yi. To shine ma'ana ya ce sawa'un nafauhu, su sun kore babu kaddara, automatically sun kore. Akwai wanda a'a sun tabbatar amma suna rigima, to dan me Allah ya kaza, dan me kaza. Su ne jabariya kenan. Kun fahimta ko? Madalla. Na uku akwai kuma awmarau bihi li shari'a, su ba su kore ba, ba su kuma ce ainihin an tilasta ka ba, amma suna rigima. In yi kaza ta haka Allah ya kaddara ne. Shine ƙarin haske. In suka yi abu na sabace, haka Allah ya kaddara, ya zan yi? Ka san akwai su ai. Ni haka nake, haka Allah ya yi ni. A bai baka hankali ba. Misali, wani mutum ya ce da Sayyidina Umar lokacin da ɗan uwan shi ya sata, sai ce ya sarkin musulmi, haka Allah ya kaddara mai sata. Sai ce kuma Allah ya kaddara mu yanke hannun shi. Shikenan ai. Akwai alƙadarul kauni da alƙadarul shar'i, ko ba gane ba? To wannan shine ƙarin hasken da nake so. Akwai nufatul qadar, akwai kuma jabariya, akwai kuma waɗanda suke mira'i marau, ai Allah ne hukunta min ne haka. Kuma sannan su jabariya da suke cewa ai tunda haka Allah ya kaddara mutum ku ƙyale shi, inda wani zai same shi ya sace masa kuɗin shi ya ce haka Allah ya kaddara mai, zai yadda? To kaga wannan rashin hikima ne. Wannan kenan. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake gaya wa almajirinsa Ibn al-Qayyim, ya ce ya gaya min wata magana da na amfana da ita. Kun san magana? Yace da shi la taj'al qalbaka inda shubuhatika al-isfanji, walakin ij'al qalbaka inda al-fitani. Wato sai yake cewa a kalmir'ati. Yace Ibn al-Qayyim, kar ka mai da zuciyarka ta zama kamar isfanj. Menene isfanj? Soso. Soso bayan tsotsar ruwa ba? Yace to kar ka bari shubuha da fitina ta tunkari zuciya kamar Ya zamanta komai zai samu shiga ciki. Kamar yadda zuciyarka kamar madubi, ka duba ga ina mai kyau ka bi, mara kyau. Ya ce wallahi in tafa'atu bi hadhihi nasiha la taj'al qalbaka inda al-fitani wash-shubuhat kal isfanji walakin ij'alhu kal mir'ati. Ba shine miro ba? Sannan kuma akwai wata magana da suke yi, asalin magana ta Ibn Taymiyyah ce, amma an mata kwaskwarima. Kafin mu ci gaba zan karanta, ina so ku za ku fassara me ma'anar magana cewa ma dalla man dalla ani sabili illa bi tarkil qati'i min ad-dalili. Me kuka fahimta? Ma dalla man dalla ani sabili illa bi tarkil qati'i min ad-dalili. Ma fahamukum bi hadhihi al-jumla? Sake karantawa ne? Ma dalla man dalla عن السبيل إلا بترك القاطع من الدليل. ما فهمكم؟ ما ضل من ضل عن السبيل. Ai bai ce ma adalla ba, ma dalla ya ce. Adalla shine ya batar, amma dalla fi'ili ne lazimi ba muta'addi ba ne. Ma dalla man dalla an as-sabil illa bi tarki al-qati' min ad-dalili. Ba amsa ko? To na'am.
Wanda ya bata kan tafarki madaidaici bai bata ba sai ta hanyar barin dalili kaɗi.
Ahsant, ahsant, shikenan magana ai. Karka ce wanda ya batar, a shi da kanshi ne. Ma dallam ayo, ai wanda ya bace bai bace daga hanya ba sai da ya ga dalili qati'i kamar rana a mai bashi. Arabtum? Hadhihi min al-aqwal al-hikamiyya allati yanbaghi. Sannan kuma har wayo at-Tahawi yana magana kan kaddara har a cikin at-Tahawi yake cewa wa aslul qadri sirrullahi ta'ala fi khalqihi. Yace kaga ita fa kaddara da ke ganinta sirri ne na Ubangiji da Allah ya aje cikin bayansa. Kaddara da kake ganin ba muna magana ba ne kan masu kore kaddara ko qadariyya jabariya ko qadariyya nufat ko masu rigima da kaddara. Na'am, sai ce wa aslul qadri, ina kotun ne daga at-Tahawiyya, sirrullahi ta'ala fi khalqihi. Sai ce walam yutli ala dhalika malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Yace kaga kaddara sirrin Allah ne. Allah bai tsinkayar da wani mala'ika kan kaddararsa ba, abu na sirri. Gashi mala'ika muqarrabi ne, bai kuma tsinkayar da annabi wanda yake mursali ba sam. Wata'ammuqu wan nazaru fi dhalika dhari'atul khidlan. Zurfafawa cikin magana kaddara, kaddara kana ta abin ta'ammuk kenan, zurfafawa. Sai ce dhari'atul hanya ce ta tabewa da wulakantuwa, wasullamul hirman, matakalan kaiwa ga mutum ya zama rabo ne. Shine sullam ko ba shine tsani ba? Yawwa. Sannan ya ce kuma wa darajatul tughyan, daraja ce ta wuce iyakar Ubangiji. Sai ce fal hadar al hadara, ku kiyayi magana kan kaddara kuna bin kwakwa, amma magana kan kaddara da ilimi ma zai hana ka. Amma a manhajin nufatul qadar jabariya shine ce fal hadar al hadar, in ji al-imamu Abu Jafar at-Tahawi rahmatullahi alayhi. Sai yake cewa fal hadar al hadar min zalika nazaran wa fikran wa waswasatan. Ka kiyaye ma fikra akai, ko ka dinga nazari kana binciken littattafan da aka rubuta, ko ka bari shi ɗin ya dinga maka waswasi, kar kai wasa da lahirarka. Sai ce fa inna Allaha tawa ilmal qadari an anamihi. Allah ya naɗe ilimin kaddara ya bar maka shi, sai abin da bai na gare ka. Kun gane ma'anar maganan? Sai ce wani hahum an maramihi, ya hana su tambayar kwakwa da zurfafawa kan neman haka ɗin. Kama ƙala ta'ala, ai gashi ya ce la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Intaha min kalami Tahawi. Karanta abin da ya samu. Da haka suke cewa a har kullum kar ka yadda ka ce lima fa'ala, sai dai ka ce bima amara. Malamai suka ce ka daina cewa Lima amara bi kaza, sai dai ka ce bima amara. Kar ka ce dan me Allah ya umarka, sai dai ka ce me ya ce na yi. Masu cewa lima lima suna kiransu allimiyya. In sun ce da kai limiyya, to suna da yan lima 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 lima. Kuma tambayar Allah akan abin su kusan wannan sauka daga hanya ne. Allah ka tsare mana imanin mu. Za mu tashi baitin nawa ya jama'a? Mun kai ko? To iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. وذاك سؤال يبطل العقل وجهه، وتحريمه قد جاء في كل شرعة، وفي الكون تخصيص كثير يدل من له نوع عقل أنه بإرادته، وإصداره عن واحد بعد واحد، أو القول بالتجويز رمية حيرة. ولا ريب في تعليق كل مسبب بما قبله من علة موجبية، بل الشأن في الأسباب أسباب ما ترى.
Asbabu.
بل الشأن أسباب، نعم.
Ko da naku ya rubuta asbabi. Amma gaskiya asbabu ya kamata ya kasance na.
بل الشأن في الأسباب أسباب ما ترى، وإصدارها عن حكم محض المشيئة.
Ahsantum, ahsantum. Malam ke cewa qala al-musannifu rahmatullahi alaihi, menene? Wa dhaka su'alun yabtul aqlu wajhahu, ko yubtilu al-aqlu, dan shine fa'ilin. Wa dhaka su'alun yubtilu al-aqlu wajhahu wa tahrimuhu qad jaa fi kulli shir'ati. Saboda ai min bahr at-tawil, kuma haka ke tafiya in za ka da irin wannan nagama ɗin. Wa dhaka su'alun, kaga wannan yana kulla alaka tsakanin wannan baitin ne da baitin da ya gabata. Wa dhaka, kai sakarke ne ko ba ka mun ce shine ake abin nan wanda yake ba mu'tazile ne kuma dan shi'a ne, amma sai ya fake, kuma sun tabbatar da mugun mutum ne dama. Zan dan baku assignment, ko nemo min wane ne ya fara yi wa ta'iyan nan sharhi. Man awwalu man sharha ta'iya? An ce wani malami ne cikin almajiran Ibn Taymiyyah, amma ya riga Ibn Taymiyyah rasuwa. Dan karɓan ku da amsa din, na nufin ku je ku binciko, na ba ku assignment ne. Wane ne awwalu man sharha ta'iyya? Har an yi rubuce-rubuce akan sharhin fil madaris, an yi rasail akademiyya akai. Ƙwarai da gaske, ku gano wane ne farkon wanda ya yi ma wannan littafi ko kuma wannan baitoci sharhi. Sake gaya muku, ya rasu a 716, saɓanin Ibn Taymiyyah 728. Kaga ina ƙara fito muku da amsan kenan fili, ko nemo wane ne. Za mu ci gaba. To sai yake cewa wa zaka su'alun, yau ai tambayan nan da kai lima ƙarshe, me yasa Allah ya so kaza? Yace kaga wannan fa tambaya ce yubtilul aqlu wajhahu, hankali ma na rusa azancin wannan tambayar taka. Ko ba haka ba? Babu wajahi ka ce dan me Allah ya kaza. Hankali yana rusa wannan ma tambayar taka. Kaga wato yana sukan hankalin shi kenan. Hankali iri nawa ne? Hankali iri ne. Qalu al-aqlu aqlan, aqlun salimun wa aqlun saqim. Akwai hankali mai ciwo, shine saqim. In ba haka ba, duk wani mai sabo yana da hankali. Yace ni a hankali na ga ya dace da ni ne, kaga wannan ba shi da hankali, ko ba haka ba? Amma yadda il aql shine Ibn al-Qayyim ke cewa fa'ala uqulikumul afa'u fa innakum adaytumul ma'qula wal manqula wa za'amtum anna al-uqula kafilatun billahi, ayna al-aqlu kana kafila wa huwa alladhi yaqdi fayanqudu hukmuhu aqlun tarawna kilayhima ma'qula wa tarahu yajzimu bil qada'i wa ba'd dha yunfi ladayhi batilan ma'lula. Sai ce fa idha an-nubuwatu lam yanalka diya'uha فالعقل لا يهديك قط سبيلا. سيتي كالطرف دون الضوء ليس بمدرك حتى يراه بكرة وأصيلا. ابن القيم cikin Al-Mursala as-Sawa'iq ya ce hankalinku yan ƙwaƙwalwa hujja ba ku da hankali. Yace wani irin hankali ke gare ku? Wani hankali ya ce ya kamata in yi kaza, can kuma sai ka ce kai bari in fasa. Wani irin hankali ne wannan? Contradictory common sense.
An gane? Sai ce kaga fa'idhan nubuwatu lam yanalka diya'uha fal aqlu la yahdika qattu sabila. In dai hasken annabci bai haska kama gane gaskiya ba, Allah ba za kenan ba za ka fahimci addini ba sai ka koma zuwa ga qala Allah qala rasul. Sai ce qattarfi, ai kamar ido ne, duna dawai, in babu haske ba zai iya gani ba. Duk wanda aka ce yana da ido car car car, sashi a ɗaki mai duhu, jefa mai takarda ka ce karanta an gani. To shine ya ce ba zai yi ba. Kaɗarfi duna dau'i laysa bi mudrikin hatta yarahu bukratan wa asila, cikin lamiya na Ibn al-Qayyim. Kenan ya nuna maka cewa wato wa dhaka su'alun yubtilu al-aql wajhahu. Wannan tambayar da kai, hankali wani irin hankali? To al-aqlu as-salim, shi sakakini yana da al-aqlu as-saqim. Araftum? Wa tahrimuhu qad jaa fi kulli shir'atin. Haramta irin wannan tambayar da kai, wannan haramtawar tana cikin dukkanin shari'a. Allah haramta irin wannan tambaya din, saboda la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa fil kauni takhsisun kathirun yadullu man lahu naw'u aqlin annahu bi iradatin. Yace kaga a cikin rayuwa shine alkaun ko a cikin wannan duniya Allah ya takhsis, Allah yana da keɓewa da yawan mutane. Wani Allah ya keɓe shi da kauri ne, wani kuma an keɓe shi da sirirantaka. Takhsis. Wani ghani thari lahu mal, wani kuma faƙiri ne, wani alimi, wani jahili. Kuma sai ka ce don me Allah kai haka? Ha, ba ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn ba? Hikmatun baligha fa ma tughni an-nazar. To shine yake masa raddi, ya kai mai kore kaddara ko kuma qadariyya jabariya, ka lura wa fil kauni takhsisun. Allah yana da specification a rayuwar nan, ya keɓe wani da kaza, wani ba haka yake ba. Araftum? Kathirun yadullu man lahu naw'u aqlin annahu bi irada. Wannan keɓewa da Allah ya yi fa, to yana shiryar da wanda ke da nau'in hankali ko yaya ne ne cewa haka haka ɗin da Allah ya yi to bi iradatin, ya ne da me? Da nufi. Kenan lillahi irada, lillahi irada. Lakin hal min asma'ihi annahu murid? Hal yajuzu an tusammi waladaka Abdul Marid? Abada. Lakin lahu irada. To me yasa zaka tabbata masa da irada kuma ba zaka sama ɗanka suna ba? Suka ce a'a, duk sifa ba suna ba ne, amma duk suna sifa ne. Shikenan karore. In ba haka ba, waja a rabbuka, ka sifata Allah da zuwa, sai ka ce Abdul Ja'i sunan ɗanka? Gair mumkin ya akhil karim. Ba kowace sifa take suna ba, amma dun al-aks. Araftum? Saboda malin ke cewa wa fil kauni takhsisun kathirun yadullu man lahu naw'u aqlin annahu bi iradati ta'iyya. Cikin halittar nan akwai keɓewa, ko a karatu akwai takhasusat. Takhasusinka menene? Agronomy. Takhasusinka ilmul qira'at. To ya kake inkarin wannan? Shi kanshi wannan sakaki ne, wannan mahaukaci, shi kanshi kila a garin su kila ba an ce mai sai da wukake ba ne, to ba takhasusi ba ne misali, sai je sayar da kwai kuma misali. Saboda haka malin ke cewa a cikin halitta akwai takhsisun kathirun yadullu man lahu aish, amma wanda ke da hankali al-aqlu salim zai fahimci annahu bi iradatin. Haka nufin Allah ya so da ya aikata haka din. Araftum? Fil bait at-tali qala al-musannif wa isdaruhu an wahidin ba'da wahidin aw al-qawl bi tajwiz ramyatu hayratan. Kusan wannan dan uwan ɗayan ne ya ce wa isdaruhu, sakin takhassusi da Allah ya saki mutane suna da keɓantuwa fage-fage ɗaya bayan ɗaya. To nan sai suka ce raddi ake game da wato malaman falsafa, domin falasifa suna cewa wai duk halitta da ka gani ba ta da wani abu in ban da falle saɓe ko zubi ɗaya. To sai musu raddi a nan. Dama Ibn Taymiyyah yana da Tahafutul Falasifa, littafi ne musamman mai suna wargaza ra'ayin malaman falsafa.
Suna inkarin a ce akwai takhasusat da yawa. To sai malam ke cewa isdaruhu, maganar da ya zo daga waɗancan malaman falsafa cewa ɗaya ne, ɗaya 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 ne, ba wani bambanci, ko kuma faɗin cewa haka ɗin ya halatta mutum ya zamanto falle ɗaya ne ba ka samun bambanci. To wannan wato ramiyatu hairatin, wani irin jifa ne shi ya masu wannan magana suka fada cikin ainihin mai ɗimuwa. In ba haka ba, hatta ya tsarka da bambanci. Ka je ka tambayi masana. Shi yasa ake da wato basma. Mece ce basma? Me yasa ake thumb printing? Suka ce duk duniya babu wanda suke da thumb iri ɗaya. Ko tagwaye, kun san da haka? Ko tagwaye ka yi lissafin zanen hannunsu da bambanci. La ilaha illallah. To ka yi inkarin wannan ramyatu hairatin, jifa ne na shaɗan da ya jefe su da ɗimuwa kawai. Kun fahimci ma'anan baitin da kyau? Kun fahimta? Ba ku fahimta ba. Me ba ku fahimta ba? Wa izdaruhu an wahidin, raddi yake mai 'yan falsafa da ke cewa dukkanin mutum ba a samu a halittar ɗan adam ba magana takhassusi, samfuri ɗaya ne, bai ɗaya ne. An fahimta? Raddi kan falasifa ne. Awul qawlu bit tajwizi, ko ka faɗi cewa eh haka ɗin zai yiwu. Ai magana ce biyu, ko dai ka yanke gatagat cewa eh dukkan ɗan adam samfuri ɗaya ne ba bambanci a matsayin wajibi, ko kuma ka halatta yiwuwar haka. To in ka tafi akan haka, malam ke ce wannan ba wani ba ne illa ramyatu hairatin, jifa ne na shedan da yayi mai wannan magana ya samu haira da ru, saboda yana inkarin halittar Ubangiji. Wala raiba fi ta'liqi kulli musabbabin bima qablahu min illatin mujibiyatin. Ba shakka, mu ba ma inkari. In ka ce la raiba shine ba me menene ar-raib da bambanci da shakka? Fi farq بين الريب والشك، هناك فرق. وش الفرق؟ الريب suka ce kuskundo ko kuma ɗarɗar da ke jefa ƙaiƙayi a zuci. Shakka kuma shakka ce, ma'ruf. Shi yasa Allah ta'ala ce mai la raiba, bai ce la shakka fi ba a wannan siyakin, saboda raib kila fi zama a zuci ya haifar da ƙaiƙayi da rashin dahir da kuma ɗarɗar. Allahu alam. Wala raiba fi ta'liqi kulli musabbab ma qablahu. Ba muna inkarin duk abin da ya faru ka ce na da sababi ba ne. Babu shakka wajen rataye duk abin da ya samu a rayuwa da abin da ya zo gabanin shi na daga illa mai wajabta haka. A fahimtum? Ma'ana duk abin da ka gani da dalilin shi, ko ba haka ba ne? Yawwa, ya ce ba ma inkarin wannan, ko ke inkari. Kuma maganar da muka yi ba muna inkarin akwai yiwuwar illa ba ne. Da aka sukan ce illar kaza dalilin kaza. Yanzu misali, wanda ya ce zai je nemi aure har aka ɗaura auren, me ya haifar da haka? Illa ce. Me ce illa? Dalili. Me dalili? Son ya auren. To amma me yasa kuma sai bar garin shi ya je can wata uwa duniya? Illa ce, sun haɗu wuri kaza. Musamman wannan zamani an gani a intanet, sai Allah ya kulla alaƙa ɗin. Komai al'umuru bi maqasidiha. Araftum? Saboda haka babu kokonto cikin rataye duk abu musabbab. Akwai musabbab, akwai musabbib. Wanne ne ismul fa'il? Wanne ne ismul maf'ul? Sababu itiyanihi hubbuhu lil ilm. طيب ما هو المسبب؟ الاتيان. ما هو المسبب؟ الرغبة الدافعة. عرفتم؟ To musulmi Ahlus sunna ba sa inkarin komai da sababi da musabbibi. Sababin nan bima qablahu, abin da ya zo gabanin shi, domin kafin kai abu sai ka samu mai abin da ya tura ka.
Sababi.
To wani shi suke kira mai maratibul qasd. Maratibul qasd guda nawa ne? Na'am, guda nawa ne? Kawo su muje. Maratibul qasd khamsun. Hajisun dhakaru, fa khatirun, Fa hadithun nafsi fastami'a yalihi hammun fa azmun kulluha waqa'at kulluha rufi'at kai illa al-akhir fa fihi al-akhdh qad waqa'a. Suka ce tunanin zuci na da matakai biyar, shine maratibul qasdi khamsun: hajisun dhakaru, fa khatirun, fa hadithun nafsi fastami'a, yalihi hammun, fa azmun, kulluha rufi'at illa al-akhira fa fihi al-akhdh qad waqa. Cewa mutum kafin ya fara ba sai ya fara gamuwa da me? Hammun. La, ba hammun ba ne, ba shi ne. Me ya farko tukun? Hajisun. Abu ya gito zuciyarka shine hajis, shine mataki na farko na yin abu. Ina so in yi noman kaza, wannan tana ana kinsa ne hajis. Sai hadisin nafs, sai kaza ka, sai kuma himma, daga himma sai azama, daga azama sai aiki. Shi yasa cewa in azama talaqa fa inna la samin ali ma ba'd al-azmi illa al-amal. To a nan alakar wannan da wannan shine duk abin da ka gani yana da sababi, sababi kuma na cikin matakai biyar na maratibul qasd. Na fata an gane ko? Sannan ce bali sha'anu fil asbabi asbabu ma tara. Yadda al'amarin yake, yadda al'amarin game da sabubba shine sababin abin da kake gani ai. Wa isdaruha an hukmi mahdhil mashi'ati, kuma gangarowar sababi tsagoron mashi'ar Ubangiji ne ke haifar da su. Wannan yana tabbatar maka da wato dan me Allah ya ce kaza ya kaza ya kaza, yake ce da kai komai mashi'a ce ta Ubangiji, ga yanda mashi'a take, babu dalilin ja in ja akai. Bal sha'anu fil asbabi, idan ka ce al asbab to ai su ne sababba ɗin, komai yana da dafi, an gane ko? Kuma gangarowan dukkanin sababi an hukmi mahdil mashi'ati, mashi'ar Allah ne ta turo aka yi abu. To dan me zaka ce lima sha Allah kaza bayan mashi'a tabbatacciya ce? A fahimtum? Adraktum? Sannan kuma sai baiti na gaba.
وقولك لم شاء الإله هو الذي أزل عقول الخلق في قعر حفرتي، فإن المجوس القائلين بخالق لنفع ورب مبدع للمضرة، سؤالهم عن علة السر أوقعت أوائلهم في شبهة الثانوية، وأن ملاحيد الفلاسفة الأولى يقولون بالفعل القديم بعلة، بغوا علة في الكون بعد انعدامه.
يا سلام.
فلم يجدوا ذاكم فضلوا بضلتي.
قال المصنف رحمة الله عليه: وقولك، نن قولك، الكاف إشارة إلى من؟ إلى السائل المجوسي المتقمص الإيمان. Yana da'awar imani, an gane ko? Shi sakakki ne kenan in muka ɗauki ra'ayi na farko da muka faɗa jiya. Zancen da kake lim sha'al'ila, ai lima ne ko? Saboda larura sai ce lim. Kuma ya halatta a rubuta baiti kama karya ƙa'ida, suna kiranta me? Darura shi'iriya. Ko? A wasu baitoci da na rubuta tun kwanaki akan 'yan fina-finan Hausa nake cewa ya ahala aflamil huwaisi tahammalu ko kuma tamahalu innal hayata mali'atun bi mazaliqi. Haka mazaliqi ya kamata ce. Kafiya ce na rubuta daga qarihata saboda raddin fina-finan Hausa. Nace qalu bi kanin thumma wudin za'imina taqadduman ja'u bi kadhbin bariqi. Wai sun ce Kannywood shine qalu bi kanin thumma wudin za'imina taqadduman ja'u bi kadhbin bariqi. Yana nan a rubuce cikin baitoci da ni rubuta da kaina. Nake cewa wani lokaci akwai abin da suke kira poetic lines, darura shi'iriya, ka karya ka'idar larabci din larura ce. In ba haka ba ai ya kamata ne ya ce me? Wato lima, sai ce lim. Saboda haka zancen da kai lim sha ilahu huwa allazi azalla uqul al-haqq fi qari hufrati.
Tambayar da kai kake ce dan me Allah ya so, To huwa alladhi, shine wannan da shine mai wannan tambayar taka ita ce wadda azalla uqulal khalqi, ta kaskantar ta wulakantar da wato hankulan halitta, ta jefa su fi qa'ri hufratin, cikin can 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 ƙarƙashin rami irin na halaka. Fa innal majusal qa'ilina bi khaliqin li naf'in wa rabbin mubdi'in lil madarrati. Wannan yana da alaka da baitin da zai biyo. Yace su wane ne majusawa ne ya jama'a? Fa innal majusal qa'ilina bi khaliqin, majusawa su ne suwa wurin da ba sa bauta ma Allah, wasu suna bautan wuta ne, misali kamar majusawa irin na daular Banu Sasana, da mu mutanenmu da muke da su a ƙasar su da suke bauta ma magero da babule da ainihin barhaza yar Fulani mai nono, wasu lokacin da suke bori da girka, majusanci ne da kafirci, saboda sun aje Allah gefe. Ko da zaka iska wasu dan faro da musulunci, lakin ha majusiya, araftum? Saboda haka yake cewa majusawan da suke da'awar akwai ainihin mahalicci, amma kuma ga Allahn amfani ga Ubangijin ƙwarewa, ai haka suka ce. Ai su sun kore Allah, amma sun ce akwai mahalicci, amma mahaliccin nan na rana ne. Sun yi rana a matsayin Allah ne, suna bauta ma wannan hasken da take bayarwa. Ibn Taymiyyah duk ya karance su. Yanzu ka ɗauki misali ko bikin da ake na Christmas da suke yi, ai kaga Annabi Isa ba ranar 25 ga Disamba aka haife shi ba, alayhi salatu wassalam. Wannan duk wani wanda ya san tarihi ya san haka ne. Nabi Isa ba an haife shi ba ne lokacin winter season, lokacin sanyi, abadan. An haife shi ne lokacin ainihin warm season, lokacin zafi, lokacin ɗumin yanayi. Suka ce dalili nassin Ƙur'ani, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban. Suka ce ar-rutabul jani, dabino nunanne baya tsira lokacin sanyi, lokacin ɗumi ne. So biologiyan, botanicaliyan sun fahimci cewa da nassin Ƙur'ani ar-rutabul jani, nunannen ɗan dabino ba lokacin sanyi ba ne, kuma haka duk masana suka tabbatar. To kuma ai lokacin ne Allah ya ce me? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aina. Ar-rutabul jani. To kaga kenan daga a qur'anance an tabbatar maka da ƙaryata falsafar lokacin sanyi aka mai. To wani lokaci ne wani mutum ne ana kiransa Mithra, cikakken mushriki ne, shi aka haifa a wannan lokacin da Kiristanci ya tafi daular Romawa zamanin Constantine the Great, sai suka ɗauko al'adan kafirai suka yaba ma Kiristanci. To a lokacin ana fama da bala'in sanyi, akwai wata bishiya da suke kiranta the evergreen tree, ita suka maida ta the Christmas tree, saboda ta kan musu maganin sanyi a lokacin, sai suka allantar da ita. Kuna fahimta ta? To su kuma a lokacin duk abin da ko da maguzawa za su yadda sai su ɗauke su mai da shi addini. Nake cewa majusawa duk abin da ya faranta musu sai su allantar da shi. A fahimtun? Shi yasa suna da allan lafiya, suna kiranta haijiya. Daga nan kuka samu hygiene ɗinku. Suna ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa, haijiya daga hai, yanzu kuka samu hygiene. Na duka rikicin nasu ne. Daga nan kuka samu ainihin January, a asali daga Janus ne, kuma gunki ne, the god of beginning. Daga nan kuka samu ainihin March, Martius, the god of war, ubangijin. Ga sunan iri-iri raka cap. An fahimta? Duk abin da ya faranta musu rai sai su mai da shi Allah. Yadda kafirai suka yi misali a Maka a baya, sai su yi Allah na gurasa, su yi Allah da gurasa, in sun ji yunwa su ɓantaro su ci. Allah kuma ake cinye ko, astaghfirullah alazim. To shine malam ke cewa a nan rahmatullahi alaihi, fa innal majusal qa'ilina bi khaliqin li naf'in, su cewa suka yi akwai Allahn amfani, Rana tana da amfani, sun maida ta Allah. Wa rabbin mubdi'in, akwai kuma ainihin Allah wanda yake da ƙwarewa wajen yin abu. Duk abin da ya burge su sai su mai da shi Allah. To malam ya ce wannan da'awa lamadarratin, cutarwa ce wanda babu inkari a kai. Alaysa madarra? Madarra ne. To ku da kuke inkarin mashi'ar Ubangiji, akwai wasu ma waɗanda su sun tabbatar da Allah amma ba Allah Maɗaukaki suke nufi ba. Suna da Allah benefit, Allah amfani da kuma Allah cutarwa. Me yasa ba kuma su inkari ba? Ga inda ya kamata ku waje inkarin ku, sai Ubangiji wanda ke da annafu da kuma almadarra, misali in ya ga dama, shi kuke tambaya da tuhumar mashi'a tasa. Su'aluhum, na'am.
Sai ce mubdi'in lil madarrati.
Lil madarrat, na'am. Wato ainihin mai cutarwa kenan, mubdi'in mai ƙwarewa wajen in ya ga dama ya kirkiro abin da ke mai cutarwa. Ala kulli halin, alloli ne guda biyu wanda ke da naf'i da kuma wani Ubangiji mai kirkiro abin da yake wato cutarwa. Su'aluhum an illati sirri awqa'at, na'am. Tambayan da majusawa da masu kore wato kaddara suke yi game da mecece illar sirrin abin da ya faru, me dalilin wane talaka, wane mai kuɗi, wane mai ilimi, wane jahili, tambayar kwakwa. To auqa'at, irin wannan tambaya ita ce wadda ta aukar da awailahum, iyayen gidansu na tun talatale, fi shubhati thanawiyya, cikin shubha na biyun ta Ubangiji, na fadawa cikin halaka. Ba su amince dan ba zai ce thanawiyya ba sai baitin ya karya. A fahimtum? Sai baiti na gaba. Wa anna malahid al-falasifati al-ula yaquluna bil fi'l al-qadim bi illatin. Yace al-malahid, kaga shi ma nan ba haka ya kamata ba, amma saboda larura shi'riya sai ce malahid, ai malahida ne asali. Ja'a bil ya liyastaqima al-bahr, saboda sadarin ya miƙe. An gane ko?
أن محيط الفلاسفة الأولى.
Yawa, lalle in ka ce malahida su ne suwa? Da majusawa da malahida suna da bambanci. Malahida su ake ce da su agnostics, ba su amince da samar Allah, malahida kenan. Suna ilhadi. Ma'anar ilhadi kaucewa. Innal ladhina yulhiduna fi asma'il, ilhadi shine kawai. Daga nan aka kira kabari lahadu, saboda ai ya karkace zo a jikin bangon zaka famfari rami ka sagawa. Sabanin mu da muke yin shakku ayi uwa da ya. Araftum? To waɗanda ke inkarin samar Allah ana kiransu malahida. Suna nan, su malaman falsafa ne, sukan ce su babu dalilin cewa ma Allah na. Sun yi debate da Abu Hanifa wata ran a Kufa. Aka haɗu za a yi debate, sai malaminsu mulhidi ja'iri mai kore samuwar Allah sai ce bai da samuwar Allah ba, kuma a kira Abu Hanifa ɗin a tattauna. Aka cika inda za a tattauna, sai Abu Hanifa ya zo a makare. Shi da har mai jagorantar tawagar kafircin ya fara kartan ƙasa ta ai ga irin ta na malam bai ma zo ba. Sha'ar bi annahu ala ghair al-haq faqad taghallabtu alai. Shi sai ga al-Imam Abu Hanifa ya zo, shi ku yi haƙuri, na makara ne saboda wani abu da ya faru. Ai ina tahowa sai na ga jirgin ruwa ya ma kanshi da kanshi lodi, ya kuma keta teku ba mai tuƙa shi, ya keta kumfar teku ya je kuma ya sauke kayan. Sai ja baki shi sai mutum ya ce, malam kankare na mana hankali mana, ya ma haka zai yi? Zai ce, to haka ba zai yi ba, amma wannan duniya ba ta da direba, ba ta da jagora. Ai fa buhita alladhi kafar, magana ta kare. The debate was won. Tsawon lokaci kana buƙatar tsabagen hankali ne kawai lokaci.
To mulhidai kenan, su ne agnostic, suna nan da yawa a yanzu nan. Kuma wallahi ina tabbatar muku har feji suke buɗewa intanet suna fitinan 'ya'yan musulmi. Allah kuwa. Yaranmu da ke fita karatuttuka waje kaza kaza, kuma da hankali. Ba laifi je karatu America, je kaza kaza, amma kuma da hankali da 'ya'yanku. Malahida sun baje komansu yanzu nan suna da fasadi. Allah kare mu. Wa anna malahidal falasifati ula, mulhidai 'yan falsafa waɗannan da ya kuluna suke cewa bil fi'il al qadim bi illa, suna cewa wato komai kadimi ne da kuma dalilin shi. Kamar yaya? Su suna ta debate, duniya da ɗaɗɗiya ce ba ta da mafari, suna da ra'ayi ba ta da farko duniya. To kaga wannan ya sa mu aqidar mu. Allah shine al-awwalu, ko ba haka ba? Kuma laysa li awwaliyatihi ibtida wala li akhiriyatihi inqida. Haka mai risala ya faɗa, al-Qayrawani. Allah shine al-awwalu, amma awwalancinsa ba shi da farko. Kai a gidanku kila kai ne dan fari, to babanka shine farin ka, to kuma kila zaka ci wani shine dan auta, to akwai kuma wanda suka zo bayan shi. To su mala'ika sukan ce la yaquluna bi qidamil alam, duniya tana da abin da suke kira infinity, ba za ta kare ba, ta da farko. To malin ke inkarin wannan saboda Ibn Taymiyyah sha kundum ne, tunda waɗancan zantuttuka na nufatul qadar duk abin da ya haifar da wato irin wannan dan kore kaddara ne. An gane? Da haka suka ce in kaga kare na sansara takalmi zai ɗauka. Da yawa masu wani aƙidar musulmi wallah sun zama malahida. Za ka yi mamaki yadda Shi'a Iran suke zama kiristoci a yanzu. Kwarai, saboda harsashin addinin ba na Allah ba ne. Shi yasa suke cewa yaro ka ilmantar da shi fa, ya ce wa alam anna ta'alima fi sigari kan naqashi fil hajar. Yaro in ka gina mai ilimi kamar kai karciya akan dutse ne. Rubutun da kai akan dutse da sai dai ka sa nakiya gurnar ka rusa shi, amma zai zauna. Shi yasa kar mu ci amanar yaya tun suna ƙanana, ana mahaihuwa maza maza ya samu ƙur'ani, tauhidi, aqida, kila ka riga shi tafiya ga Allah. Kar mu yi sakaci da wannan. Kuma na sha faɗa matasa ga kunan zuriyan yawancin kunan ku yi aure da wuri. I'm telling you, aure da wuri zai ba ku abu guda bakwai. Kuna son ku ji? Na san za ku ce na mai. Farko dai aure da wuri saboda ashai'u bi shay'i yuzkar, magana ke ta da magana. Ashai'u bi shay'i yuzkar. Kaga aure da wuri na farko tukun zai baka dama ka yi aiki da umarnin manzon Allah. Dan ya ce ya ma'asharar shabab. To kaga yin auren ya baka dama kai aiki da umarnin su kenan. Ɗaya kenan. Na biyu zai baka dama ka rusa surutun masu cewa nisanci aure da wuri. Saboda me? Yahudu ne. Na uku, aure da wuri wato zai buɗe ma ƙofar sanin fannin mu'amala da mutum. Saboda matan nan taka wata ƙabila ku ba ma ɗaya ba ce, ƙila 'yar wata ƙasar ce, amma matarka ce da irin ɗabi'unta da halayenta. Dole ka koyi haƙuri, ta ɓata ma kai haƙuri. Fanni na human relation ana samu aure musamman ga matashi. Fa'ida na nawa kenan? Fa'ida ta huɗu, wato aure musamman wannan kuma ga kowa da kowa ne, zai koya maka tattalin abin hannunka. Ta yaya? Kafin ka yi aure kai wanke goma tsoma biyar ne, sai abin da aka dafa aka baka. Yanzu da kai aure fa, dole idan dacin kana samun 100,000 kana ta kashewa, yanzu dole ka kasafta na cefa ne a gida. Za ka koyi abin da suke kira tattalin arziki ko da ɗan ƙarin microeconomy, dole ka koya, dole ka koya. Fa'ida ne. Na biyar, aure da wuri wato zai koya maka wato abu na gaba, zai tsare maka ido gabarin kallon haram inda ya kasa tsoron Allah. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير.
Bima yasnaun. To an fi samun wannan ga wanda ke da aure. Me za ka kallo ji hankalinka? Fa'ida ta biyar ko ta nawa kenan? Fa'ida ta shida, zai tsare ma tsiraicinka gabarin faɗa abin da bai kamata ba. Abin da zai ja hankalinka a waje, Allah ya aje maka a gidanka, je ka biya bukatanka ta fuskar hal a wurin. Fa'ida ta bakwai, muhimmiyar fa'ida ita ma, aure da wurin musamman ga matashi zai baka dama ka yi ma ɗanka tarbiyya da wuri tun kafin ƙarfin ka ya tafi. Ma ka wuce 40, 50, 60 kai aure, khalas, nawa rage ma a rayuwa? Ina faɗin wannan saboda akwai masu surutun wai aure, avoid early marriage, amma ba sa magana avoid early fornication, ba sa cewa an nisanci zina da wuri. Ashe'u bi shay'i yuzkar. Allah ka samu dace. To su malahida da suke magana akan wai duniya tana da ainihin alƙidam ko kuma aiki ba shi da farko, babu illa saboda illarsu misali, kun gane? Bagau illatan fil kauni ba'da idamihi. Bagau sun je suna nema, wai suna neman dalilin faruwar abu a cikin duniya bayan babu wannan dalilin da suke nema din. Ba su nema wajen Allah mai komai ba. Falam yajidu za kam faddalu, ko kuma falam yajidu za la falam yajidu zakum fadallu bi dallatin. Abinda suke ba su samu ba shine falam yajidu zakum, wannan abin da suke nema illa ba su same shi ba. Me zai biyo ba? Fadal, sai suka bace bi dallatin, a dalilin santsi da suka gabarin hanya. Kaga wannan ya ƙara fito maka da hanyar Ahlus sunna da kuma rusa aƙidar su qadariyya da ƴan uwansu malahida waɗanda suka sauka daga hanya. Nas'alullah salamata wal afiya. Ci gaba.
وإن مبادئ الشر في كل أمة ذوي ملة ميمونة نبوية بخوضهم في ذاكم صار شركم وجاء
Sara me?
صار شركم.
Shirkuhum ne ko?
شركهم.
Haka ne ko?
هكذا. بخوضهم في ذاكم صار شرككم، صار شركهم. وجاء دروس البينات بفترة. ويكفيك نقضا أن ما قد سألته من العذر مردود لدى كل فطرة. فأنت تعيب الطاعنين جميعهم عليك وترميهم بكل مذمة، وتنحل من والاك صفو
وتنحل باب الشدة وتنحل.
وتنحل من والاك صفو مودة، وتبغض من ناواك من كل فرقة.
قال الإمام ابن تيمية رحمة الله عليه: وإن مبادئ الشر في كل أمة. Bayan yayi wannan taƙariri falsafa da sauransu sai ke cewa wa inna mabadi sharri fi kulli ummatin. Yace ai mabadi, asalin sharri a cikin duk al'umma da ka sani, in ka ji sharri cikin, to asalin wannan sharri, to waɗanda suka yi dalilin kawo shi cikin al'umma, zawi millatin maimunatin nabawiyatin, waɗanda suke da'awar bin addini wanda ke da alaƙa da annabin da ya taho da shi, suna sauka daga hanya sai sharri ya zo. A to wannan shine abin da ya faru kuwa. An gane kuwa? Yanzu misali Ja'adu ɗan Dirham da ya inkarin ƙadarar Ubangiji misali, da ya ce Allah ta'ala kaza kaza kaza, asalinsu ba musulmi ba ne? Waɗanda suka ce aljihunsu Allah na irinsu Ibn Arabi, irinsu Hallaj, asalinsu mane ne? Shi'a da ke zaginsa ba sun raba da musulunci ba ne? To shi ne malin ke ce kaga hatta malahida da suka bar addini su ne ne? Taha Hussein a Masar, ko san Taha Hussein misali, adibi ne faƙi, amma me ce game da Ƙur'ani? Qasim Mahmud Al-Azhar yayi, aka tura shi karatu Paris, da ya je dawo mutum Azhar ya dawo sai lalace, ya zo da abubuwa na sharri a Misra. Mata suka ya ce wannan hijabin ƙauyanci ne, ku je Paris ku ganda mata suke. Ya rubuta littafi guda biyu. Ɗaya littafin ana kiransa Tahrirul mar'a, yanta ya mace. Na biyu, almar'atul jadida. Ya ce ƙauyenci ne ka ce wannan matarka ce, ka riƙe ta kawai, ka bar ta kawai ta zama abin da ake kira PP, public property, kowa mai ɗauka. To sai wani malami ba azhari sai je gidan shi, ya ce ya Qasima Aminin, ji'tu as'aluka liturafiqani zawjatuka ila suq. Sai ce ya shekh, hada haram. Ce haram? Sai ce ittaqillah ya Qasima Aminin, atakrahu linafsika ma tuhibbuhu li ummati Muhammadin, ittaqillah. Ka duba, na zo ne in ɗabbaka, ni almajirinka, na zo in ɗabbaka karantarwa kai. Zawjatu turafiqani lis-suq, la hada haram. Tayyib, haram. To abin da nake to kaga kaucewan ai asali musulmi ne. Shi yasa musulmi in a uzula in ya lalace ya fi haɗari. Kafiri an san kafiri ne. Sai ka iske duk wani ɓatacce sai ce da kai to ma musulmi ne. Kaif yayi ma addini hawan ƙawara. Malamai su yi magana sai ce akar makalla wannan ba filin ku ba ne, amma zai ce da kai ko a addini ma Allah bai haramta, to kai filin ka ne nan? Ko ba haka ba? Idan ma imana, idan malami gashi da Qur'ani alarama gangaren da hadisi bai san duniyar ka ba, amma kai ka san lahirarsa kuwa? Wa anta miskin? Come on, bai kamata ya kasance haka ba. Su ake kira ruwaibida. Ai ko musulunci ba ko Qur'ani ba, Fatiha mai rai ba za ka samu a bakinsa ba, matacciya kan ka samu. Na'udhu billahi min zalik. Saboda haka yake cewa wa inna mabadi sharri fi kulli ummatin dhawi millatin maimunatin nabawiyya. Kun fahimci ma'anar magana? Sai yake cewa menene ne? Bi khawdihim fi dhakum sara shirkuhum. Bi khawdihim fi dhakum, a dalilin kutsawa da suke ma wannan abu din shine kaddara. Kutsawa da suka yi ma kaddara, kuma kun ji magana kan kaddara. Me yasa to Allah ya kaza? Me yasa kaza? Me yasa can ke da ruwa nan babu ruwa? Me yasa nan kwazazzabo nan tudu? Ka ji hauka. Me yasa ni bakar fata ne turawa farare ne? Me yasa? Ah, suka ce la taqul lima amara, sai dai ka ce bima amara. Kar ka ce lima dan me Allah, sai dai ka ce bima da me ya umarni dan in bi. To sai ke cewa wannan tambayoyin da suke yi fi zakumu cikin haka sara shirkuhumu, shi ya haifa musu da shirkar da an gane ko? Haka ne kuwa? Bi khawdihimu fi zakumu sara, ina ismu sara kenan? Shirkuhum marfu, shirkan su ta kasance. Waja'a durusul bayyinati bi fatratin. Wa zai fassara min durus ana cikin ku? Yace waja'a durusul bayyinati bi fatratin. Fassiru li durus. Durus jami menene? Dars. To me fassarar durus? Darussa kenan? Na? Ta tsaka mai casa? Casa. Ana ma fahimta ya Sheikh. Casar me? Casar hatsi? Durus na nufin rugujewa daga inda rasa yanda ai inda yana nufin darasi ne, sai ce waje at durusun dan jam'i ne ai. Yana nufin durus az-zawal al-ibmhilal. Yace a dalilin kutsawansu cikin wato ainihin kaddara da suka fada cikin shirka, shikenan durusul bayyana sai hujjoji karar da suka rushe, aka kasa gane hujja bi fatratin, a hankali a hankali. Kuma wannan shine abin da ya faru. Ko ku gane ba ne? Za ka je ƙasashen da dacen musulmi ne, amma wallahi sai ka je ga ba musulunci, astaghfirullah. Ka tafi Spain, ka tafi Spain misali, idan ka je Andalus, musulunci a Andalus sai da shekara 800 da ƙari. In kana jin tarihin Andalus, na aka yi irin su Albaji, aka yi irin su Ibn Hazm, Al-Gharnati, Ibn Malik mai Alfiya, al-Imam Shatibi, Abul Qasim ibn Firra, duk a nan aka yi su misali. Shatibi. Yanzu Shatibi, Shatibiyya, kun san wani gari ne Shatibi? Suna kiran garin Chatiba a yanzu. Ko Larabci a hana a garin yanzu. Wallahi garin Imam Shatibi. Shatibin da ya rubuta baiti a kan ƙur'ani baiti 173, baka samu wanda ya ma alƙira'at hidima irinsa ba. A Shatiba yake misali. Tana Spain. An daina ma larabci a garin kwata-kwata yanzu. Sai yaren Catalonia da yaren Spanish. Durus rushewan karantarwar musulunci. Suka ce daga cikin dalili kuwa musulmin sun saki hanya. To amma shi abin da yake nufi kutsawa cikin kaddara a dinga kwakwa, daga nan sai a aje nasi, sai a kuma zuwa ƙwaƙwalwa, daga ƙwaƙwalwa kuma sai ka nemi albayyana hujja sai ta rushe. Bi fatratin, with time, a dalilin yau da gobe. A fahimtum? Nuwasil wala naqifuna? To bismillah. Sai ce me?
ويكفيك نقضا.
Wa yakfika naqdan annama qad sa'altahu. Kajifa ai ya ishe ka rushewar ma magana ka ya kai mai wannan tambaya. Wa yakfika naqdan, naqdan tamyiz wala la? Ai ya ishe ka rugujewar hujja gare ka. Annama qad sa'altahu, tambayan nan da kai, min al-udhri mardudun li kulli, haka ne kuwa, lada kulli fitratin. Abinda ka tambaya na uzuri, me yasa shine uzurin ko? To wannan tambayar da kai, dukkanin mai hankali wannan tambayar taka an yi raddinsa, an yi wurgi da ya ishe ka rushewar dalili. Duk abin da ka tambaya me yasa Allah ya kaza ya kaza, ba kana neman uzuri ba ne, kana neman dalili. To ai ya ishe ka kasan rushewar abin da ka faɗa, abin da ka tambaya mardudun, an yi wurgi da shi, sai dai lada kulli fitratin, fitrat Allah allati nasaliya. To wannan fitra ta asali, duk wanda ka ce me yasa Allah ya kaza, ce ka a'udhu billah, ya ce to ya ishe ka wahalalle ne kai, tambayar da kai gun masu hankali an yi wurgi da ita, ma'ana ba sai na bata maka lokaci ba kenan. Mu je ƙarshen shafin ne koko dai?
Baiti biyu ya rage.
To bismillah.
Fa anta ta'ibu.
Fa anta, ka karanta?
Na'am.
Fa anta ta'ibu ta'inina, fa anta ta'ibu ta'inina jami'ahum alayka wa tarmihim bi kulli madhammatin. Yanzu gashi kai ɗin nan mai wannan tambaya, ta'ibu ta'inina jami'ahum alayka, kana sukan duk wanda ya soke ka, duk wanda ya Allah wadai da wannan tambayar taka, kai ta'ibu kana aibata shi ko? Wa tarmihim, har kana jifan masu sokan ka, bi kulli madhammatin, da kowane irin zargi. Mu da muke cewa tambayar nan taka bata halatta ba, shishige ne cikin yani kaddara, amma kana jifan mu da mazammatin. A fahimtum? Fa anta ta'ibu ta'inina jami'ahum. Domin abin da suke faɗa kenan, ai ba a waye ba ne, ai addini ci baya ne, ai wayewa kaza kaza kaza. Yace yanzu kai kana sukan waɗanda suka soke ka akan wannan fahimtar taka, wa tarmihim, kana zargin su, bi kulli mazammatin, da kowane irin wato abin zargi, a ce aya sun ci baya, ba su da wayewa, masu sa hijabin nan ƙauyawa ne, masu barin duk abin da ya haifar da wannan sauka daga dalili a kama abin da yake harbatsaliya da kuma shirme. Watan hallu ne?
وتنحل من والاه.
Watan halu, ba ainihin watan hallu ba ne.
Na'am.
In ka ce tanhallu ya warware ke. Tanhallu biha al'uqadu. Kun tuna wannan addu'ar ko? Watan halu man walaka safwata safwa waddatin ko? Duk wanda ya goyi bayan ka akan wannan shirmen naka tanar, sai ka bashi kyautar soyayya ko karara daga nihila ne. Kyauta kenan?
Na'am.
Wa atun nisa sadaqatihinna, ko ka ce nuhla. Ina shine tanhalu. Kai kana ba da kyautar soyayya ba gurɓata ga duk wanda manwala kake tare da kai ko? Ko?
Na'am.
Amma wa tubghidu man nawaka, na'am, min kulli firqatin, duk wanda nawaka yayi ja in ja da kai, shine munawa'a. Ai idan aka ce nawa al-talibu muallimahu, ɗalibi ya ja in ja da malam, shine munawa'a.
Sai ce nawa ka, ya kamata ce nawa aka ne, amma ba zai baitin zai kare, sai ce nawa ka. A fahimtu? Sau haka nan abu biyu ne. Watan halu man walaka safwa mawaddatin, duk wanda ke tare da kai sai ka bashi wato soyayya tatacciya, safwa, saboda me? Yana tare da kai. Laraba sun ce inna tuyura ala ashkaliha taqa'u, tsuntsaye sukan tafi da juna, balbela balbela, kerkeci kerkeci, carki carki, at-tuyuru ala ashkal. Saboda kenan ko kai ne ka je gari a matsayinka na ɗalibi mahaddacin Ƙur'ani, zaka ce ina alarmomi suke? Ba haka ba ne? Shine ai in ka je da'iya ne kai ina du'at suke? Haka shi ma ɗan cashewa ina in cashewa suke? Saboda at-tuyuru ala ashkaliha taqaw, tsuntsaye kan tafi inda suke da dangi ne. Shine yake ce watan halu man walaka, kai mai tambaya sakaki ne kan kaddara, kana ba da kyautan soyayya ga wanda ke tare da kai. Amma a ɗaya ɓangaren kuma wato bughidu man nawaka, kana fishi kana gaba da duk wanda ya ja in ja da kai wajen rusa wani aƙida taka, min kulli firqatin, daga ko ina ya zo ba za ka ƙyale shi ba. Naqif huna wa nuwasil ba'dain, barakallahu fikum.